Akwai alamun ƙara tsami tsakanin membobin ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC, wato Progressive Governors Forum (PGF), amma shugabannin jam'iyyar na musanta cewa akwai wata babbar rarrabuwar kai a fili. Sabuwar takaddama ta fara ne bayan rahotanni sun bayyana cewa ana zargin cire Hope Uzodinma daga shugabancin ƙungiyar tare da maye gurbin sa da Peter Mbah yayin wani taro da aka gudanar a Abuja. Rahotanni sun nuna cewa wasu gwamnoni ba su gamsu da salon shugabancin Uzodinma ba, tare da nuna damuwa kan ƙaruwar tasirin wasu ɓangarori a cikin APC gabanin zaɓen shekarar 2027. Wasu majiyoyi sun ce ƙungiyar ta kasu gida biyu, inda wani ɓangare ke goyon bayan Uzodinma yayin da wani ɓangare kuma ke son a sauya shugabanci. Sai dai ƙungiyar PGF ta gaggauta fitar da sanarwar hukuma tana musanta waɗannan rahotanni. Ƙungiyar ta ce babu wani taro da ya cire Uzodinma daga muƙaminsa, tare da jaddada cewa har yanzu shine shugaban ƙungiyar. Ana danganta wannan rashin jituwa ne da wasu manyan batutuwa a cikin APC, ciki har da rabon muƙaman shugabanci a jam'iyyar, fargabar cewa ana mayar da wasu tsofaffin ɓangarori da suka kafa APC saniyar ware, rikicin da ke tattara sauya shekar 'yan adawa zuwa APC da kuma shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Haka kuma ana ci gaba da muhawara kan ko tasirin cikin gida na jam'iyyar har yanzu yana wakiltar dukkanin ƙungiyoyin da suka haɗu suka kafa APC, musamman masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk da musantawar da ake yi a bainar jama'a, masu lura da harkokin siyasa na cewa lamarin na nuna ƙarin matsin lamba a cikin jam'iyyar mai mulki, yayin da gwamnoni da sauran manyan masu ruwa da tsaki ke ƙoƙarin tsara matsayinsu gabanin zaɓen shekarar 2027. Shugabannin APC na ƙoƙarin kaucewa bayyanar rikici a fili, amma rahotanni sun nuna cewa ana ci gaba da tattaunawa a bayan fage. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.